Fatiha uku.
اللهم صل على أنت تزورنا بها والتأثير وتقول بها أنها بالشر والتأثير ولا لا ولا نسيء أنت. الحمد لله رب العالمين.
لله.
توفيقي. طب بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. أنصتوا رحمكم الله.
يا أيها الناس اتقوا ربكم.
To za mu shiga kuma a cikin suratul hajji. Mun kare suratul anbiya. Allah yana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ana nufin mutanen Makka, ai ahlul makkata. Ana nufin mutanen Makka wa gairuhum, da wasu mutanen Makka. Ma'ana kowa ma ya shiga cikin wannan magana. Ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, ai ku ji tsoron iqabahu, uqubasa, bi an tudi'uhu, shine ku biyayya ga Ubangijinku.
إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Zai hakika dai wato rorowar sa alkiyama, ai alharakatu shadidatu, wato harka wato mai tsanani, lil ardi, ga ƙasa, allati yakunu ba'da hadlu shams min magharibiha, wanda bayan wannan rorawar wato hudowa, wato bayan ta hudowa wato rana daga mafadarta, wato kuma zai kasance wato idan an wannan girgizar, wato kowa hankalinsa ya gama tashi, to shikenan kuma sai rana ta fito ta yamma. Maimakon kullum mun san rana tana faɗuwa ne a yamma ta fito a gabas, in ta bullo ta gabas ta faɗi yamma. To daga wannan raurawar to shikenan rana kuma sai ta fito ta yamma. To in rana kuma ta fito ta yamma magana ta ƙare. Yana daga cikin abin da aka ce an toshe ƙofar tuba daga wannan ma lokacin. Ba wanda zai tuba, kuma ba ko ka tuba ba za a karɓa ba. Allazi huwa qurbu sa'ati, wanda yake shi ma to kusan tashin alkiyama kenan, yana daga cikin manya manyan alamomin tashin alkiyama.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت.
Yawma tarawnaha, ranar da za ku ganta, tazhalu kullu murdi'atin, dukkan wata wato mai shayarwa za ta zama wato ta gigice, bi sababiha, saboda ita, wato ta gigice amma arda gabaran abin da take shayarwa, ai tansahu, za ta manta ma wato ɗanta da take shayarwa saboda gigicewa wannan yini.
وتضع كل ذات حمل حملها.
To duk wata mai ciki kuma za ta haife wannan cikin. Da zaran wato wannan girgizar ta zo da wannan raurawar, to sai kuma tsoro ya kama, to sai mai ciki sai ta haife ciki ba tare da shiri ba.
وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Shi dai za ka ga mutane suna maye min shiddatul khawfi, saboda tsananin tsoro, wa ma hum bisukara, kuma wato ba sa mayen min sharabi saboda sun sha wani abu. Mayen kawai gigita ce ta kawo wannan mayen. Walakin na azabar Allah, dai azabar Allah ta tabbata zai shadidu, mai tsanani ce. Ko hum su yakhafunahu, wato suna tsoron wannan azaba. Wannan zala aya mai zuwa kuma ta sauka ne fin Nadir bin Haris, a cikin Nadir dan Harisu, wato wa jama'atin, da wata jama'a.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد.
Bare daga cikin mutane akwai wanda yake jayayya wato a cikin lamarin Ubangiji bigairi ilmin, ba da ilimi ba. Qalu, masu jayayyan nan sun ce almala'ikatu, mala'iku, banatullahi, ya'ya mata ne na Allah. Wal qur'ana, alqur'ani kuma suka ce asatirul awwalin, karece karecen mutanen farko ne. Wa ankarul ba'sa, kuma suka yi inkarin tashin alkiyama. Wato wa ihya'i, wato man wa ihya'u man sara turaban, wato suka yi kuma inkarin raya wanda ya zama turaban, turbaya, wanda ya zama an ya mutu an binne shi har ya zama ƙasa, to ya za a yi a tashe shi? To kun ga dai farkon ma abin da Ubangiji ya fara a nan magana ce ta tashin alkiyama, kamar yadda da'iman muke bayani. Ubangiji yana so ya tabbatar mana cewa fa tashin alkiyaman nan tabbas ne za a yi shi. Ka gani yake cewa inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Zalzalata.
manzo Allah cewa manzo ne, to suna kuma inkarin ya za a ce mutum ya mutu ya zama ƙasa ya rididdige, kuma wai a ce an raya shi an fito da shi, wai kuma har za a je a yi wani tashin alkiyama. To shi Ubangiji ya ce tabbas akwai wannan, kuma zai zo. In ya zo kuma za su gani, kuma sanar nan wannan lokacin duk wanda suka karyata kuma za su gigice su ga cewa ashe abin gaskiya ne.
كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Kutiba alaihi, ai an hukunta akan shaidan, annahu cewa dai shi dai lamarin da sha'anin man tawallahu, duk wanda ya jibance shi, ai ittaba'ahu ya bi shaidan, fa annahu yudilluhu, shi dai zai batar da shi, waya hadihi kuma ya du'uhu, zai kiransa ila azabi sa'ir, zuwa su tafi azabar wato wuta.
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم.
Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ya ahli Makka, mutanen Makka, in kuntum fi raibin min albasi, in dai har kun kasance kuna wato masu kokonto ne a cikin tashin alkiyama nan da aka ce za a yi, to ku tuna mana, ku tuna mana, fa inna khalaqnakum, mu dai mu ne muka halice ku, ai mun halicci asalin ku shine annabi Adam, ai mu muka halicce shi, shi kuma annabi Adam duk shine uban ku, ba shi ya haifi ku daga naka haifi kowa ba, to mun halicce shi min turabin, daga turbaya. Summa halakna zuriyatahu, sannan sai kuma muka halicci zuriyarsa min nutfatin, daga maniyi. Summa min alaqatin, sannan sai kuma daga gudan jini, wa hiya damul jamid, ita ce jini wanda yake sandararre. Summa min mudgatin, sannan kuma daga wato tsokan nama, daga wato gudan jinin nan sai zama tsokan nama, wa hiya lahmatun, nama ita ce nama, qadra ma yumdagu, gwargwadon wato yadda mai ci zai wato tauna ta ya haɗiye. Muhallaqatin ay musawwaratin, abar surantawa ta matal khalqi, mai cikakkiyar halitta, wa gairu muhallaqatin, wata kuma wato bata cika halitta ta bata cika ba, ai wato gairi ta matin, ba cikakkiyar halitta ba. Ai lubayyana lakum, mun wato yi haka ne dan mu bayyana muku kamala qudratina, cika ikon mu, litastadillu biha, dan ku kafa dalili da ita, fi ibtida'il khalqi, cikin fara halitta, ala i'adati, bisa dawo da shi. Babu shi aka yi shi, aka kago shi aka yi shi, to kuma dan babu shi ya kuma an yi shi ya tafi, ba za a iya dawo da shi ba. Ai abin da za a yi shi ba wato da babu shi a yi shi ya fi wahala da ce bayan an yi a dawo da shi.
نعم.
Wani qirru fil arham ma nasha, muna tabbatar da abin da muka so a cikin mahaifa, ila ajalin musamman, zuwa ajali abin ambato, shine lokacin da zai fito ya kuma fito sararin rayuwa. Summa nukhrijukum, sannan kuma za mu fitar da ku min budun ummahatikum, daga cikin uwayenku, difilan, ai ma'ana atfalan, kuna yara ƙanana. Summa na'murukum, sannan sai mu raya ku, wato litablugu, dan ku kai wato ku isa ashuddakum, ƙarfinku, ai ku isa alkamala, cikawar quwwata da ƙarfi. Huwa ma baina salasina, shine tsakanin shekara 30 ila 40 sana, zuwa shekara 40.
ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل الأمور لكي لا يعلم من بعد علم شيئا.
Daga cikin ku akwai wanda ya tawaffa, ake matar da shi tun ya kai wato ashaddu, tun kan ya kai ƙarfin. Wa minku, a cikin kuma akwai man yuradu ila arzal umuri, za a raya shi ya kai ashaddu, kuma ya fice ashaddu har ya tsufa, ya koma ila arzal, zuwa mafi kaskancin al'ummar rayuwa, ai akhasu, wato mafi kaskancin sa, huwa min al-harami, daga tsufa, wal wato wal kharab, da riddigewa. Ya zama kamar yaro, wato ya tsufa ya tsufa, wato waɗansu abubuwan da zai yi sai ya zama kamar yaro ƙarami. To ya riga ya kuma juya ya koma duka la ya alama min ba'di ilmin shay'an, dan wato likai la ya alama min ba'di ilmin shay'an, dan ya san abu min ba'di ilmin, bayan wato ilimin, bayan ilimi ya san abu da, to kuma abin ya juye ya kuma dawo bai san shi ba, kuma ya dawo yake neman sanin sa. Qala Ikrimatu, malam Ikrimatu ya ce man qara alqur'ana, duk wanda ya zama ya karanta Qur'ani, lam yasir bi hadhihi alhalati, Ba zai koma wannan halin ba saboda albarkacin Alqur'ani.
وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
To fa watar al'ada kana ganin ƙasa hamidatan ay yabisatan bushashiya, fa iza anzalna alaiha alma'a, idan muka saukar da ruwa akan wannan ƙasar, ihtazzat ay taharrakat, sai ta motsa ta girgiza, warabat ay irtafa'at, sai ta wato ta ɗaukaka ta kumbura, wazdadat wazadat ta ƙaru, wa ambatat ta tsirar min kulli zaujin, wato ta tsirar da kowane wato nau'i. Ba wanda duk wanda zai ci abu ya rayu ganin sa kawai, eh, ko wani manomi zuwa zai kawai yake shuka, dan da Allah zai yi tasirifin sa shukar har ta fito ta fitar da 'ya'ya, ya sani? Ya bai sani ba. Wannan kaɗai ya isa ma su ma wato a cikin karin tashin alkiyama, yanzu da cewa za a yi tashin alkiyama.
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Zalika wancanan ka alzukura abun ambato ne bari kalkul insani daga fara wato halitta insani mutum ila akhir duniyar har zuwa ƙarshen rayuwar ƙasa, da anna Allah ai saboda cewa Allah huwa al-haqqu shine tabbatacce, as-sabiq tabbatacce, ad-da'im dawwamamme, wa annahu kuma Ubangiji shine yuhyil mauti yake raya matattu, wa annahu ala kulli shay'in qadir kuma shine iko ne a bisa kowane abu yadda ya halicci halitta wato tun da babu ita to mai iko ne kuma in ya mata da ita kuma dawowa da ita.
وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
Wa anna sa'ata kuma cewa sa'a alkiyama to la wa anna Allah ya faɗi da duk wanda yake cikin kabari. Ya kuma maimaita tabbacewa za a yi tashin alkiyama, saboda shi wato shi kafirai suka fi inkari, eh, su suka fi inkari cewa ba za a yi tashin wata alkiyama ba, eh, wa ma hi illa hayatud dunya, eh, to wanda rayuwar duniya ce kawai babu wata shikenan. To Ubangiji yana da tabbatarwa za a yi fa, za a yi fa, za a yi fa. To kaga wanda duk yayi inkari to azabarsa za ta fi tsanani. Wannan zala aya mai zuwa ta sauka fi Abi Jahlin, a cikin Abi Jahal.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب
Kitabin muni. Daga cikin mutane akwai wanda yake jayayya a cikin lamarin Allah ba tare da wato yana da ilimi ba, eh, ba yi da ilimi amma kuma yana jayayya, wala hudan kuma ba shari'a ma hu tare da shi, wala kitabin wala littafi munirin wa mai haskakawa lahu gare shi, ai nuru wato wanda yake lahu nurun yake da haske ma hu tare da shi, babu wani ilimi, eh, babu wata shari'a kuma babu wani haske da yake haskaka masa wato akan abin da ma zai jayayya. Kaga wato jayayya yake a cikin duhu kawai.
ثاني عطفه.
Yana mai juya wato sassansa, ai lawiya yana mai karkata wato unuqahu wato wuyansa, takabburan dan girman kai an limani ga wurin imani. Wa atbu Wal atbu juya wannan lijanibin wato ga janibi, wa atbul janibi wato karkatar da janibin nan an yi mini zai zama dama ne aushi malin ko ya karkata shi hagu.
ليضل عن سبيل الله.
Liyudilla yana yin haka ne liyu ya dilla ko yudilla, eh, liyudilla dan shi ya bata an sabilillahi, ko kuma liyudilla dan ya batar an sabilillahi gabaran wato addinin Allah.
له في الدنيا خزي.
Wato kunya ta tabbata gare shi a rayuwar duniya, ai azabun azaba shi ta tabbata gare shi a rayuwar duniya. To fa kutila sai aka kashe shi bi yawma Badrin a ranar Badar.
ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق.
Kuma za mu ɗanɗana masa wato ranar alkiyama azabar ƙuna, ai al-ihra ƙona, za mu ƙona shi bin nar da wuta. Kuma yuqal lahu za a ce masa, ai mun faɗa ta farko shine fa Abu Jahil, da akan Abu Jahil ake, dan aya ta sauka akan Abu Jahil ne.
ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Lil abi zalika wancan nan ga abin da muka faɗa ɗin nan za a yi, to.
To bima qaddamat, ya same ka ne saboda abin da wato ka gabatar da shi. Eh, wato an ce ya daka, wato an ce saboda abin da hannunka ya gabatar, amma abin da ake nufi wato kulliyarsa. Eh, abbara anhu, yayi tabiri da shi hannu, wato bihi ma da hannayen nasa, duna gairihi ma, ba wasun su ba, li'anna aksar al-af'ali, domin yawa yawan ayyuka tuzawalu, ana yin ta ne bihi ma da hannu, shi yasa aka ce abin da hannunka ya gabatar, amma ana nufin kulliyarsa. Wa anna Allah, da cewa Allah laysa bizallamin, ba ma abocin zalunci ba ne, lil abidi, ga bayi, wa yu'azibuhum, balle ya musu azaba, bi ghairi zambin, ba da zunubi ba.
ومن الناس من يعبد الله على حرف.
A cikin mutane akwai wanda yake bautawa Allah ala harfin, bisa kokonto, ai shakkin, wato ai shakkin kokonto, bi ibadati, cikin bautarsa, wato shubbiha bil hali ala harfin, an musanya, an kamanta shi da mai sauka ala harfi jabalin, bisa wato gefen dutse, fi adam sabati, cikin rashin tabbatarsa.
فإن أصابه خير اطمأن به.
Fa in asabahu khairun, in alheri ya same shi, idma annabi, sai ya nutsu da shi.
وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه.
Idan kuma wata fitina, ma'ana jarraba ta same shi, wato kamar wata jarraba da jinya ta same shi, fi nafsi, a kansa, wa malihi, da dukiyarsa, in kalaba, sai ya juya kuma ala wajihi, wato bisa fuskarsa, ai raja, wato sai ya dawo ilal kufur, zuwa ga kafirci.
خسر الدنيا والآخرة.
Ya taɓe a duniya, bi wafati amali, da tsaye, wato da shudewar abin burinsa, min ha, daga duniya, wal akhirati, ya taɓe kuma a lahira, bil kufur, da kafirci. Can baya malam Nazibi. Eh, wa minan nas man yabdullah, nazalat fi qaumin min al arabi, shafi 155, yau nan ƙasa. Nazalat fi qaumin min al arabi.
نعم. نزلت في قوم
Wannan aya ta sauka ne a cikin wasu mutane daga Larabawan ƙauye.
من الأعراب كانوا يقدمون المدينة
Sun zama suna zuwa Madina a sifan masu hijira daga ƙauyukansu.
مهاجرين من باديتهم. نعم. كان أحدهم
Ɗayansu ya kasance za ƙadimar Madina ta, idan ya zo Madina,
نعم، فصح بها جسمه
wato sai jikinsa, wato sai ya samu yalwa kuma ya samu lafiya a jikinsa.
واتجت بها فرسه.
Wannan tajad biha farasuhu, kuma wato dokinsa har ya samu ya haihu.
نعم. ولدت امرأته غلاما.
Wato matarsa kuma ta haifi gulaman yaro.
وكثر ماله.
Dukiyarsa kuma ta yawaita.
قال: هذا دين
Sai ce in aka samu, ya samu wannan, sai ce wannan addini ne kyakkyawa.
وقد أصبت فيه خيرا.
Wa kad asabtu fi khairan, haƙiƙa na samu alheri a cikin sa.
واطمأن له.
Wato sai kuma ya nutsu lahu, gare shi.
نعم. وإن أصابه مرض.
Idan jinya ta same shi,
نعم. ولدت امرأته جارية.
matarsa kuma ta haifi yarinya mace,
ولم تلد فرسه.
dokinsa kuma bai haihu ba, ko kuma dukiyarsa ta yi ƙaranci,
وقل ماله. قال: ما أصبت منذ
sai ce ai ni ban samu komai ba tun da na shigo wannan gari, ban samu komai ba tun da na shigo wannan addini sai dai sharri.
إلا شرا. وينقلب على دينه.
Sai kuma ya juya abin akan wato gabaran addininsa.
ذلك هو الفتنة.
Wanda nan ka shi ne fitina.
وأنزل الله تعالى.
Sai Allah ta'ala ya saukar wa min nasu man ya bi la ala harf, ai ala shakkin, bisa wato kokonto.
وأصله.
Wato wannan tasrifi ne. To.
ذلك هو الخسران المبين.
Wancan ka shine wato tabiya almubin, ai albayin, mabayani.
يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه.
Ya domin dunillah, yana bautawa koma bayan Allah, inna sanami ne daga gunki, wato yana bautawa ma la yadurruhu, abin da ba zai cutar da shi ba, illam ya abudu, in bai bauta masa ba, domin in bai bauta wa gunki ba, wato gunkin ba zai cutar da shi komai ba. Wa ma la yanfa'u, kuma yana bauta abin da bai masa amfani, in abadahu, in ya bauta masa, in ya bauta wa gunkin ba wani amfani zai samu ba, idan ya ki bauta masa ba wata cuta zai samu ba.
ذلك هو الضلال البعيد.
Wannan bautar da suke huwa dalalu shine bata, wato alba'id manisanci an alhaqi gaburan gaskiya.
يدعو لمن ضره أقرب من نفعه.
Yana bauta wa wanda cutarsa bi ibadatihi da bauta masa aqrabu shine mafi kusa min naf'ihi daga amfaninsa, in ma nafa, in ma wai yayi amfanin bi takhayyulihi da riya wasu cewa wai zai amfani, in ma hakan ne. Wala bisal ashir, aboki ma ya munana, ai asahibu aboki huwa shi wa aqibu zikr shaki, wato bayan wato ambaton mai kokonton nan bil khusran da tabewa, to wato wa Aqaba kai wa Aqaba sai ya biyar da zikra shaki, wato ambaton mai kokonto bil hijra bil khusran da tabewa bi zikril mu'minina da ambatan kuma mai mu'minai bi sawabi da sakamakon da za a yi musu fi inna Allaha.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار.
Hakika dai Allah yana shigar zai shigar da waɗanda suka yi imani kuma suka aikata aiki na gari min al-furud daga farillu wannan wafil da nafilfili, zai shigar da su jannatin aljannatai wanda tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙorami suke gudana a ƙarƙashin ta.
إن الله يفعل ما يريد.
Hakika dai Allah shi yake aikata abin da yake nufi min ikrami man yuti'uhu, daga girmama wanda ya biyayya gare shi, wa ihanati man yasihi, da kuma wato wulaƙanta wanda ya saba masa yake saba masa.
من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده
Kaidu ma yage. To wanda duk yake zaton Allah yansurahullahu, Allah ba zai taimaki masoyinsa ba, shine Annabi Muhammad nabiyahu annabinsa sallallahu alaihi wasallama. To duk wanda yake zaton Allah ba zai taimaki Annabi Muhammad ba fi duniya a duniyan nan wal akhirati da lahira, to inda yana riya haka to kawai shikenan, falyamdud bi sababin ila samai, to ya samu igiya ya daura ta a sama, ma'ana ya daura ta a rufin ɗakin sa, ya daura igiyar akan wato akan rufin ko akan azara ko akan katako, to kuma bai wato saqafu baiti, wato rufin wato ɗakin sa, ya shudduhu ya daure shi fi a cikin sa wa fi uniqihi, kuma ya zo wuyansa ma ya daura, summa liya qada, sannan kuma liya qada ai liya hatani ya makara kansa bihi da shi, da an ya qada nafsahu shine ya yanke kansa min al-ard da ƙasa, kama fi sihahi kamar yadda ya zo a cikin sihahu. To shikenan in dai har yana ɗaukar cewa Allah ba zai taimaki manzo Allah ba, to kawai ya je ya kashe kansa, shine kawai mafi abin da ya fi masa. To fal yanzur, ya je ya duba kuma hal Yusuf yanda kai cin makircinsa zai tafiyar da fi adami Allah sallallahu alaihi wasallama.
وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد.
Wa kazalika ai misal inzalina, misalin saukawar mu wa'annan ayoyi wanda suka rigaya, haka nan kuma muka saukar da shi alqur'ani, albaki wanda yake wanzajje, shi alqur'ani ba zai tafi ba, har kiyamu sa'ati alqur'ani yana nan, mu'jiza ce ta manzo Allah. Ayatin ayoyi bayyinatin mabayyana, wato ai zahiratin mabayyana. Wa anna Allah haqiqa kuma Allah ya haji shine yake shiryar da man yuridu wanda yake nufin hudawa shiryarsa.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابين والنصارى والمجوس والذين أشركوا.
Innal ladzina hadu kaga wanda amanu, innal ladzina amanu kaga wanda suka yi imani, wal ladzina hadu da wanda suka yi yahudanci su ne Yahudawa, wasabiina da sabi'awa, sabi'awa jama'a ce minhu daga cikin yahudu, wan nasara da nasara, wal majusa da majusa, wal ladzina ashraku da kuma kafirai da suka yi shirku.
إن الله يفصل بينهم يوم القيامة.
To duk wayannan haƙiƙa Allah zai rarrabe tsakanin su ranar alkiyama. Zai rarrabe bi idkhalil mu'minina aljannata, ya shigar da mu'minai gidan aljanna, wa idkhal ghayrihim annara, ya shigar da wasu su kuma wuta. Duk wayannan ba mu'minai ba, duk wuta za su tafi. Mu'minai ne kadai za su tafi aljanna.
إن الله على كل شيء شهيد.
Allah dai masani ne akan komai min amalihim, daga aikinsu, duk abin da suka aikata Allah ya sani. Alimin masani ne biye da shi, ilmin mushahadatin, ilimi na mushahada, duk ya san abin da aka yi, ba abin da zai buya gare shi.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب.
Alam tara, shin wato baka sani ba ne annallaha, cewa Allah wato yasjudu lahu man fis samawati, duk wanda yake cikin sammai da ƙasai da rana da wata da taurari da duwar watsi da itatuwa da dabbobi da tili daga mutane, dukkan su suna sajada ga Ubangiji.
وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب.
Azab tili ma daga mutane suna wato sajada ga Ubangiji. Wa humul mu'minuna, wato su ne mu'minai, eh, su ne mu'minai, bi ziyadatul khudu'i, bi ziyadatin da ƙari Allah khudu'i, bisa kankan da kai, fi sujudi salati, cikin sajadar sallah. Wa kasirun tuli kuma haƙa alaihi al'azab, wato azaba wato ta kyankyanta alaihim akan su. Wa humul kafiruna, su ne kafirai, li'annahum, saboda cewa su abaw sujuda, sun ƙi yin sajada, wato almutawaqqif, abin wato tsayawa alal imani, bisa imani.
ومن يهن الله فما له من مكرم.
Hu min mukrim. Wa man yuhinillahu ma lahu min mukrim, wanda duk Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa shi ya zama shaqiyi ne, to ma lahu min mukrim, ba wanda ya isa ya sa shi ya zama mai arziki. Duk wanda Allah ya tsiyata shi ya zama wato shaqiyi ne, to ba wanda zai mai da shi sa'idi. Allah shine kadai zai iya mai da shi. To in ya riga ya sa shi a can, to shikenan ya zama shaqiyi.
إن الله يفعل ما يشاء.
Hakika dai Ubangiji yana aika ma ya sha abin da ya so min al-ihanati, daga wulaƙanta wannan, wal ikram, da girmamawa.
هذان خصمان اختصموا في ربهم.
To wayannan dai khasmani, masu husuma ne su biyu, wato ai almu'minuna, ai ana nufin almu'minuna mu'mine, khasmu wato ɓangare ɗaya na masu husumar. Wal kuffarul khamsatu, wayannan kafiran guda biyar da aka lissafa mana su yanzu yanzu, su kuma khasmu a ɓangare ɗaya masu husuma ne. Wa huwa yutlaqu, shi khasmu ana idlaqin sa alal wahid wal jama'ati, a ce insanun khasmun, nasun khasmun ma, wato a iya yin ta'birin khasmu akan jama'a ko kuma akan wato mutum ɗaya, duk za a iya yin sa. Eh, to wa'annan da suke husuma su biyun nan, to ikhtasamu, sun yi husuma fi rabbihim, cikin sha'anin ubangijinsu, ai fi dinihi, cikin addinin ubangijinsu.
فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود.
To wa'anda suka kafirci, suke kafirci, wuta, yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim, ana zuba ruwan zafi a burbushin kansu. Ai wato alhamim ɗin nan alma'ul balighu nihayatul hararati, wato shine ruwa mai isa matuƙar wato zafi. Eh, yusharu bihi ma fi budunihim, ana wato narka abin da yake cikin wato cikin su, min shuhumin, na daga kitse, wa gaira hada waninta. Eh, wata shuwa shuwabihi, wata shuwabihi aljuludu, kuma ana soye wato fata bihi da wannan ruwan. Walahum maqami'u.
ولهم مقامع من حديد.
Kuma wato gudumai na ƙarfe sun tabbata gare su, lidarbi ru'usihim, saboda za a riƙa dukan kawunan su. Guduman ma ba ta katako ba ce, ta ƙarfe ce.
كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها.
Duk sanda suka yi nufin su fita min ha daga cikin wutar, saboda wato baƙin ciki da yake ya riske su, sai a kuma mai da su cikin ta, ai ruddu, sai a mai da su ilaiha, zuwa ga wato cikin wutar, bil maqami, da wayannan guduman.
وذوقوا عذاب الحريق.
Sai a ce da su ku ɗanɗani azaban nan ta ƙona, ai albaligu nihayatul ihraqi, mai isa matuƙar wato ƙonawa. To wa qala fil mu'minin, sai kuma Allah ya faɗa a cikin mu'mini bayan ya gama da su wato kafirai, Sai kuma zai magana akan muminai.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار.
Hakika dai Allah ya wato yudkhilul ladzina amanu wa amilus salihati jannatin, zai shigar da waɗanda suka yi imani suka aikata aiki nagari, zai shigar da su wato aljannatai wanda tajri min tahtiha al-anharu, wato ƙorami suke gudana min tahtiha ƙarƙashin ta. Yuhallawna
يحلون فيها من أساور من ذهب.
Yuhallawna, ana yi musu ado fiha a cikin aljanna min asawira daga mundaye min zahabin da dinare.
ولؤلؤا ولباسهم فيها
Fiha hare da kuma na lu'lu'i, wato ai wato lu'lu'in bil jarri, ai min huma daga gare su, wa bi an yurassa al-lu'lu'a wato bil zahabi, shine wato a dan fara lu'lu'in akan wato dinarin. Wa bin nasbi kuma ai wa lu'lu'a adafan, wato adafi ne a bisa mahallin min asawira, to za a adafta shi a can, wato za a dan fara wato za a dan fara lu'lu'i a cikin wato dinarin. Walibasuhum tufofin su fiha a cikin aljanna harirun alhariri ne.
نعم.
Huwa al-muharramu lubsuhu ala rijali fi dunya, shine wanda aka haramta wa maza daura shi a duniya.
وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد.
An shiryar da su a duniya zuwa ga wato daddaɗan zance, wa huwa la ilaha illallah, shine la ilaha illallah. Kuma wato an shiryar da su ila siratil hamid, zuwa ga wato tafarki abin yabo, ai dariqin lahi, wato tafarkin Allah al-mahmud abin yabo, wa dinihi kuma da addinin sa.
إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس.
Wato kaga wanda suka kafirce su kuma wanda suka kafirce kuma suke tsarewa ga barin wato addinin Allah, wato suke hana wato masu neman wato ibada su hana su biyayya ga Ubangiji, kuma suke tsare wasu mutane ga barin masallacin harami allazi ja'alnahu wannan masallacin haramin da muka sanya shi mansakan gurin yin ibada, wa muta'abbadan kuma gurin yin ibada linnasu ga mutane, sawa'un al-akifu.
نعم. نعم، سواء العاكف فيه والباد.
Wato gurin da wato mazaunin gari da bako duk suke sawa'un daidai da daidai ne fihi a cikinsa, da mai shigowa da wanda yake zauna wato a zaune yake a garin, duk guri ne na Allah, guri ne na kowa.
ومن يريد فيه بإلحاد بظلم نذقه.
Ba ta yarda da shi ba, wato bi zulmin da zalunci, bi sababi saboda shi da an kaban manhiyan shine ya haikewa abin da aka hana, walau shatmal Hatim, ko da wato zagin hadimi wato mai hidima ne, to in yayi haka nuziqu ma ɗanɗana masa daga azaba alim amulam abin sawa radadi, ai wato ba da hu shashin sa. Wa min haza yukhazu habrani, ai nuziquhum, za mu ɗanɗana musu min azabin daga azaba alimin mai radadi. Shi yasa wato zama wato shiga ibada, duk wanda ya tafi ƙasa mai tsarki to ya tafi da niyyar ibada, duk abin da zai kawo ko jayayya ce to mutum ya kauce mata, ko jayayya ce da wani kai yayi, saboda ba ƙaramin wato laifi ba ne wato mutum ya shiga wannan waje mai tsarki a ce yayi wani abu, duk ƙanƙanta abu, yadda ake ruɓanya wa mutum lada, to haka ake ruɓanya masa ma laifi. Idan mutum ya yi laifi a wajen, wato laifin da za a ɗora masa ba ƙarami ba ne.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا.
Wazkur, ka ambaci isba wa ana li Ibrahima makanal baiti, yayin da muka bayyana wa Annabi Ibrahim makanal baiti, gurin da ɗaki yake, liyabni yahudan ya gina shi. Wa kana qadru fi'a, shi ɗakin Ka'aba ya kasance an ɗauke shi zamanin tufan, lokacin da aka yi ruwan tufan na annabi Nuhu kenan ko. Wato sai aka ɗauke shi aka mai da shi sama. To wa amarnahu, sai kuma muka umarci shi Annabi Ibrahim Allah tushrik bi shay'an, kakka tara wani abun bauta bi tare da ni. Wadan hirbaitiya.
نعم. وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
Kai su zo ka tsarkake ɗaki na min al-awsan da gumaka, da ɗa'i Daga masu dawafi, wal qa'imina da almuqimina masu zama biye a wannan ɗaki nawa, war ruka'i da masu ruku'a, sujudi masu yin sajada, ai jam'u raki'in wa sajidin, ai almusallin, ana nufin masu yin sallah.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر.
Kai wato kai kira, wa'azin kai kira fin nasu a cikin mutane bil hajji da a zo ai hajji. Eh, kai ye kuwa cewa a zo ai hajji. Fanada, sai Annabi Ibrahim ya kira ala jabal Abi Qubais, akan dutsen Abi Qubais, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna rabbakum, haƙiƙa dai Ubangijinku, bana baitan, ya gina ɗaki, wa aujaba alaikumul hajji ilaihi, ya wajabta muku ku hajji zuwa ga wannan ɗakin. Fa ya juya yayi wannan kiran a dama, washi malam yayi a hagu, yayi a gabas kuma yayi a mai, yayi kuma a yamma. Fa ajabahu kullu man kutiba lahu an yahujja, wato duk wanda aka rubuta cewa zai aikin haji to sai da ya ansa masa. Min aslabir rijal, daga tsaho wato tsatsan mazaje, wa arhamil ummahati, da kuma wato mahaifar wato mata. Eh, ya ce labbaika allahumma labbaika, amsawarka ya Ubangiji, amsawarka. Wa jawabul amri, wato da ya ce kai kiran mutane su zo su aikin haji, eh to ya tuka rijala, su mutanen za su zo maka suna dakare, ma'ana suna tafiya a ƙasa, ai mushatan, suna masu tafiya a ƙasa, jam'u rajulin ka qa'imin wa qiyam ko wa rukbana, kuma za su zo maka wato suna mahaya, ala kulli damirin, bisa dukkan damba, wato dabba mai dan fararren ciki, ai wato ba'iri, wato taguwa mahzulin ramammiya, wa huwa laqu shi wato shi ana wato laƙin sa alal zakari, bisa namiji, wal unsa da mace.
ياتين من كل فج عميق.
Wannan masu ɗanfararren cikin za su zo maka, eh, za su zo maka min kulli fajjin, daga dukkan wato wani sasanni, da daga dukkan wato wata hanya a miƙin aiba idin mai nisa.
ليشهدوا منافع لهم.
قال ابن عباس:
Galib na Abbas, Malam Abdullahi dan Abbas ya ce
فأجابوا بالتلبية من أصلاب الرجال
wato fa ajabu, sai suka amsa wannan kira bi talbiyati, da yin talbiya daga tsatsan mazaje, wato da mahaifin mata.
وأرحام النساء. وأول من أجابه
Farkon wanda ya amsa wannan kira da Allah ya ce Annabi Ibrahim ya kira, mutanen Yaman.
أهل اليمن. وليس حاج يحج من يومئذ إلى يوم تقوم الساعة.
Ya Eh, walaysa hajjum, babu wani Alhaji wato Yahudi da zai je ya yi haji min yau izin, tun daga wannan ranar da ya kiran haƙi zuwa wato tsayawar sa'ar kiyama,
إلى يوم تقوم إلا من كان أجاب إبراهيم عليه السلام
sai dai wanda ya zama ya amsa wannan kiran na Annabi Ibrahim ne. Na yau mai izin, a wannan yini can da ya wannan kiran.
يومئذ. زاد غيره.
Za da gairuhu, waninsa kuma ya yi ƙari.
ومن لبى مرة.
Wanda duk ya ansa wato wani Ibn Abbas ɗin kenan wannan ruwa. Barratan marra ɗaya, to zai haji ne so ɗaya rayuwarsa.
حج مرة. ومن لبى مرتين
Wanda ya amsa marra biyu, zai marra biyu.
حج مرتين. ومن لبى أكثر
Wanda duk ya yi talbiya ya ansa wannan kiran mafi yawa daga haka, to zai yi haji gwargwadon talbiyarsa.
حج بقدر تلبيته.
In so 100 ka ansa, to haji 100 za ka je kai. Eh, idan 50 kai haji 50 za ka yi. In ɗaya so ɗaya ka ansa, to haji ɗaya za ka yi a rayuwarka. Eh, alhamdulillah.
نعم. ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Mace wato za su zo wannan aiki, wato aiki za su zo daga sasanni masu nisa, li yashhadu manafi'a lahum, dan su halarci abubuwan amfanin su fi duniya, a duniya, bi tijarati, da wato fatoci, su ciniki, aw fil akhirah, ko kuma a cikin ma lahira, tun da ke ibada za su yi. In suka yi wannan ibada, in suka je lahira za su samu wato ladanta. Aw fihi ma, ko kuma ma duk za su samu da duniyar da lahira. Aqwalu, zantuka ne wato na malamai. Wa wasu kurusman lahi, kuma su ambaci wato sunan Allah fi ayyami, a cikin kwanuka malumatin abin sani, ai ashir zulhijjati, wato kwanuka 10 na zulhijja, Aw yawm Arafata, ko kuma kawai ranar Arfa, aw yawmin nahr, ko kuma ranar layya, ila akhir ayyamut tashriqi, har zuwa ƙarshen kwanukan yanyana. Ai wannan da aqwalin zantuka ne na malamai daban-daban. Da alama razaqahum, wato za su yi wato zikirin Allah a bisa abin da Ubangiji ya arzuta su min bahimatul lawan, daga dabbobin nima, ai al-ibl raquma wal bakar da shanu wal galami wal ganami da tumaki da awaki, allati tunharu, wacce ake soke ta fi yawmil idi, ranar sallah, wa ma ba'dahu, da bayan sa, min al hadaya, daga hadaya, wadda haya, da kuma layya.
وكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
To ku ci min ha daga duk wannan abin da aka yanka. Eh, wa atimul ba'isa, wato ku ciyar da wato mai buƙata, wato shine mai tsananin talauci, albaqira wato talaka, wato duk ku ciyar da su.
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم
Wal yatawafu bil baitil atiq, sannan liyaqdu tafasahum, ai su gusar da wato kazantarsu, ai yuzilu, su gusar da ausakahum, da dukan su, washa asahum, da kazantarsu, da ga kadulin zufri, kaman wato fati, wato tsawon, wato tsayin farce da su gashin su, duk su gusar da shi. Wal yufu nuzurahum, kuma wato bit tahfif wa tajriyu ko yufu, su cika kuma bakancan su, min al hadaya, daga hadaya, wadda haya, da kuma layya. Wal yatawafu, kuma su je su yi dawafi, ai dawafal ifadatu, dawafin ifada, bil baiti, a daki kuma al atiqi, ai wanda yake kadimi, wanda yake tsohon daki, li'annahu, saboda cewa shi Ka'aba wato awwalu baitin, shine farkon daki guda da aka ajiye a bayan ƙasa. Don za mu tsaya nan. Malam Bashir, ina jin sai mu tsaya sai a yi bayanan nan da za a yi.
بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، حضرر مولانا خليفة da sauran ‘yan uwansa masu girma, hadarar sauran ‘yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai girma halifa, Allah ya ƙara lafiya. Da izinin halifa, kamar yadda kuka sani, duk shekara akan ware lokuta a yi jawabai. Farkon wata akan yi, tsakiyar wata akan yi, sannan ƙarshen wata akan yi. To gashi wannan karan ba a abin nan ba a farga ba har kuma an zo tsakiya ma. To halifa da izininsa ya ce mu faɗakar da juna bisa yanayin da muke ciki. To alhamdulillah, ba wani yanayi ba ne, yanayin dai da aka sani na godiyar Allah. Allah mun gode, alhamdulillah. Mun shekara lafiya, mun gode. A tsakanin nan wasu kuma daga cikin bayinsa Allah ya yi kiransu sun tafi, Allah ya gafarta musu. To ‘yan uwa, a kowane lokaci irin wannan dama ba mu da wani abu sai mu yi wa junanmu nasiha. Yi junanmu nasiha akan wannan addini. Mu mun gode wa Allah bisa ni'imar musulunci, kuma muna gode masa bisa ni'imar imani, muna gode masa bisa ni'imar ihsani. Domin wato mutum ya gode wa ni'imar da aka yi masa, ya san girman ni'imar da aka yi masa, ya gode, to ba ƙaramar rahama ce ba. Wato ya kamata mu gane Allah ya mana ni'ima ba ƙarama ba. Ɗan uwa, babban ni'ima shine ni'imar musulunci. Idan an samar da kai aka yi imani, shine gasgatawa da yadda baki ɗaya ba tare da ja ba. To wannan shi ma ba ƙaramin ni'ima ba ce. A cikin imanin ma kuma a jaka ka tafi zuwa ihsani, ka zamo kana tare da bayin Allah na gari, wanda ko da baka zamo a matsayinsu ba, to kana tare da su. To mun gode, alhamdulillah. ‘Yan uwa, kamar yadda muka sani, wannan addinin musuluncin mu riƙe shi da kyau, mu riƙe shi da kyau kamar yadda magabatanmu suka riƙe daidai gwargwado. Mu yau ga mu ma mun wayi gari gashi muna ciki, to mu riƙe shi da kyau. Sun yi aiki wanda alhamdulillah kasancewar mu yanzu tare da wannan addinin aikinsu ne. Kasancewar mu yanzu gashi muna riƙe da wannan addinin aikinsu ne. Ma'ana su suka tsaya da tarbiyyar mu da saita mu tare da taimakon Allah. To saboda haka mu ma mu riƙe wannan addini wanda shine addinin da Allah ta'ala ya yarda da shi. Allah ta'ala ya ce da mu inna ad-dina inda Allahi al-islam. Addini a wajen Allah kawai musulunci. Yau duk wani addini da ake magana to ba fa ya samun karbuwa a wajen Allah, ba shi daga cikin addinin da ake tafi da shi sama. A'a, yau addini a wajen Allah musulunci. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nemi wani addini ba musulunci ba yake yi, to fa ba za a karɓi wannan addinin ba, kuma shi a lahira zai je ya ga cewa bai yi komai ba, ya zama yana daga cikin tababbu. To saboda haka wannan addinin na musulunci mu riƙe shi da kyau, shine tudun mun tsira. Addinin na musulunci a taƙaice za mu ga kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗar buniyar islamu ala khamsin: shahadati an la ilaha illallah anna muhammadar rasulullah, wa iqamis salati wa ita'iz zaka wa sawmi ramadana wa hajjil baiti. A wanda ruwaya kuma a wa iqamis salati wa ita'iz zaka wa hajjil baiti, sannan wa sawmi Ramadan. To mun ji a wannan hadisi ya nuna mana cewa rukunan musulunci ko kuma an gina musulunci akan wato akan asasi, foundation ko wasu dirkoki guda biyar. Misali ne dai, tunda an san dai musulunci ba wani gini ne da za a gani ba, wai ma'ana kamar ginshiƙan da addinin musulunci ke kansu abu guda biyar ne. Na farko, shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, shine mutum ya shaida ba macancanci da bauta sai Allah, kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne. Nan aka ce a shaida, za a ji cewa a ɓangaren imani za a ji an ce shi ma imanin billahi ko da kuma imani da manzon Allah, amma nan kuma sai aka ce shahadati Allah ilaha illallah, ma'ana ka shaida shine ka faɗa a fili kowa ya ji, ka yadda ka ba shaidar zirkai ba, ka yadda cewa Allah ilaha illallah annabi Muhammadur rasulullah, cewa ba wanda ya cancanta da bauta, in dai bauta ana yi ta ne dan ta cancanta, in dai za a yi ta a wajen da ta cancanta, to Allah shi kaɗai ya cancanta a bautawa, don ku shi ya halitta. Annabi Muhammadu kuma manzansa ne, mun yadda bawansa ne, manzansa ne, ya zo ya isar da saƙo, bai rage ba, bai kuma ƙarawa, sallallahu alaihi wasallam. To wannan shahadatu Allah ilaha illallah, wanda nan ne ilimin tauhidi inda malamai suka yi aiki, suka tantance mana ilimin tauhidi, aka yi rubuce-rubuce, alhamdulillah, wanda suke akan wato aqidatu Ahlus Sunnati wal jama'ati ta gaskiya, to sun yi aiki a nan. Allah ya
Uniform ne na addinin musulunci. Duk wanda yake sa wannan uniform na addinin musulunci, to alama ce za ga alama ne musulmi ne. Shi ne yin sallah. Aka ce tsaye da sallah. Tsaye da sallah nan tun daga kiyaye lokaci, kiyaye tsarki, tsarkin nan tun daga na kama ruwa har zuwa tsarkin alwala cikakkiya, har zuwa yin ta a cikin jama'a sai dai da larura, haka nan kuma da yin ta da hudu'i da kuma khushu'i. Yin ta da khushu'i shine ka zamo ka yi sallar yadda ake yin ta, yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya sifanta tsayuwarsa da ruku'unsa da sujjadarsa da sauransu. Yin ta da khushu'i shine zuciyarka, ma'ana ranka ke sallar ka. Ya zamto wannan abin da kake yi na tsayawa, ka tsaya sai a gaban Allah, ka sani kana mai yin fareti a gabansa, to ka san fa abin da kake yi. Ka tsaya ne a gaban Allah, ba wai kawai wani abu kake ba.
Idan kai ruku'u kuma kace Allahu akbar, to ka san fa ka tafi kuma zuwa ga Allah da wata girmama da wata tsayuwa. Allah, wancan da na yi yanzu ka fita haka ma, Allahu akbar. Khushu'i kenan. Idan kuma ka ɗago kake sami Allahu liman hamidahu, kace rabbana wa lakal hamdu, Allah duk wannan abin da kuma na yi ma na wancan, to kai duk ka fita haka, godiya duk ta tafi. Sannan kuma ka ce Allahu akbar, Allah duk wannan da na yi ma ka fita haka, kai sujjada. To duk wannan wato khushu'i, zuciyarka tana sallah, gaɓoɓinka na sallah, hudu'i kuma zuciyarka na sallah tana abin. To in kai wannan, kai sallah cikakkiya kana yi kuma kullum tare da dawamar da ita, to yana da ƙarƙashin wai kamin salati. Sannan wa ita'in zakka, a gurguje kenan, da kuma ba da zakka. Ba da zakka wato za a ji kamar ɓangaren can da aka faɗa na tauhidi, shahadatu an la ilaha illallah Muhammadu rasulullah wa iqamis sala, wannan kamar mu'amala tsakanin bawa da Allah. Ko mu'amala shi ne cewa duk ita ibada a wajen Allah kawai ya ce ka yi, ka yi, ko ma wace iri ce, ko ta ɓangaren sa ne ko ta ɓangaren bayan sa, duk ibada ce. To amma akwai mu'amala a keɓance wanda shi Allah da kawai shi kaɗai kaiwa, kamar wannan shahadatu an la ilaha illallah Muhammadu rasulullah da kuma iqamis sala. To kuma sai aka ce wa ita'iz zakka. Kaga a nan akwai wani ɓangare na mu'amala tsakaninka da bayan Allah. Shi ne sai yake ka ba da zakka saboda ka kyautata mu'amala tsakaninka da bayinsa. Yana daga ciki kuwa shi ne ka ɗauko wani abu daga cikin abin da Allah ya baka ka fitar ka bayar. Wannan abun dukiya ne, kamar yadda malaman fiqh sun yi babi a kai, ma'ana kuɗi ne miliyan, sai in ya kai kaza, ma'ana ya kai amount ɗin, ya kai nisab da za a fitar, shi kenan da za a ce ka kasa kashi 40 ka ɗau ɗaya tak ka bayar. Ka gani? Ko kuma dabbobi ne da kai, dabbobin nan na daga tumakai da awakai ko kuma a'a shanu ko raƙuma, su ma kowanne in ya kai kaza ka ga abin da za ka fitar, in ya kai kaza haka. Ko kuma a'a zakkan nan ta noma ce, da nan kai noma kai ka fitar, shi ma in ya kai wani amount, ya kai kamar misali in ka samu ƙwaya ta kai kwano 300, ƙwayan nan ta shinkafa ko gero ko dawa ko masara ko wake ko daga cikin abubuwa ne guda 20, musamman da mazhabar Malikiya ta iyakance da su ake fitarwa zakka, to shi ma ka fitar da wato ushiri, kamar shi ne duk kwano 300 ka samu.
Ka bayar zakka. To kun ga wannan zakkar kuɗi, zakkar dabbobi, zakkar noma, duk da cewa akwai irin su zakkar baramu da sauransu da sauransu, wanda ba kowa ne yake samun wannan ba. To wannan ka yi wannan, to shi ma yana daga cikin arkanul Islam, rukunai na musulunci, wanda duk musulmi in dai Allah ya ba shi abin da zai yi, to shi ma wajibi ne yi. Wa ita zakka, sannan sai saumi Ramadan, azumin watan Ramadan. Kamar na koro wannan.
Dan mu ji wannan, ɗan uwa. To son Ramadan kun ga shi ma ibada ce mustaqilliya. Dan Allah ya gwada cewa ka yarda kai bawa ne, zai sa maka doka, tunda shi duk wannan ibadar da kake yi da sauransu ba abin da kake tsara Allah. Dama bambanci tsakanin bawa da kuma Ubangiji shine wato shi Ubangiji ya sa ka aiki, ya ce yi kaza ka yi, ya ce ka bar kaza ka bar. Wannan za a ga ko da ma a cikin mu ɗan adam, idan ka mallaki bawa a lokacin da ake mallakar bayi maza ko mata, ai kawai bambancin ka da su a kan cewa kai ne ubangidan, kai ne ubangijin, ka ce ka yi kaza, a bar kaza. Amma duk wanda ba ya ce ya ce ba zai wata aji ya zama cikakken bawa ba. To bautar Allah dama Allah ya ce ka yi kaza. Abin Allah ya sa mana abin da bauta a cikin lokutan da muke da su duk ya sa mana bauta a ciki. Saboda haka ya sa lokutan sallah wanda za a abin, ya sa mana bauta a cikin dukiyar mu, ya ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. To haka ma a cikin abin da muke ci ya sa mana doka. Ko akwai abin da ya yarda mu ci halal ne, akwai abin da bai yarda mu ci ba. To kuma a cikin kwanukan da muke cin abincin sai ya sa mana doka a nan ma. Sai ya ware wani wata ya ce to shi ko baya son ya ga bawa ya ci abinci da rana. Shi kenan. To tunda baya so shi kenan sai a kame, ko ba haka ba? To shi ne azumi. Wannan azumin kuma Allah ya gaya mana a cikin Qur'ani cewa ba kawai mu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam aka fara wajabtawa ba. Tun kafin mu zo su ma al'ummatan da suka wuce su ma an ɗaura musu irin azumin da suke yi. Allah ta'ala yana cewa, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina.
Wajabta ga al'ummatan da suke kafin ku ke dan ku samu tsoron Allah. Shi ne manufar Allah a cikin haka, dan ku samu tsoron Allah. Saboda haka Allah zai ga cewa kuna tsoron za ku yarda bayin sa ne ku ko kuma ba za ku abin ba. Kuma yake ayyamin ma'aduda yan kwanaki ne kaɗan, ba a ce ku fito yin azumin rabin shekara ko abin a yan kwanaki ne kaɗan, shi ne kwana abin nan kwana 29 ko 30 ko kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. To saboda haka ɗan uwa, wannan azumin bauta ce ta Allah, kuma bauta mai matuƙar muhimmanci wadda tana da amfani mu a duniyance, wato kuma a keɓance ma mu tana da amfani a jikinmu, wanda sauran mutanen duniya wanda ba wannan addinin suke yi ba, to ba sa samun wannan amfani irin mu yadda musulman duniya muke samu. Saboda haka duk abin da Allah ya sa muke yi, za mu ga akwai amfani da mu muke amfana. Saboda haka azumin nan wata lafiya ce, wani abu ne, wani exercise ne, wani training ne da jikin mu yake ɗauka da kuma ruhin mu. Kamewa da barin ci da sha da dukkan wata sha'awa tun daga huɗu alfijir zuwa faɗuwar rana da niyyar bauta ga Allah. Wannan shine azumi. To alhamdulillah, ga shi muna cikin a watan azumi. Watan azumin wanda yake kuma wani wata ne da Allah ke ce shi ma mai fadala. Dama wannan dai al'ummar al'umma ce marhuma, al'umma ce wadda ma'ana ta rahama, wadda Allah ta'ala ya aiko mata da nabiyar rahama. Shi sa za mu ga duk ɗan aikin mu kaɗan sai mu ji cewa kawai aljanna. To albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ga shi azumin namu wani wata ne da aka ware, aka ce shahar Ramadan da yi unzila fihi alquran, shine watan Ramadan wanda aka fara saukar da alqur'ani a cikin sa. Aka ce a wannan za mu kame cin mu yi azumi. To wannan wata, ɗan uwa, wani wata ne da Allah subhanahu wata'ala yake yin wanzar rahamarsa, yake yin bananza ta rahamarsa, wanda duk aiki da kai kaɗan za ka ji lada. A kullum Allah yana gafarta mutane dubunnai wanda suka cancanci su shiga wuta saboda fadalarsa a wannan wata. To saboda haka sai mu koke, wata ne da Allah ta'ala yake rahama ba kaɗan ba a cikin yan uwa. Saboda haka mu koke mu ta gode wa Allah a cikinsa da bauta. Bautan nan na farko dai ta azumin shi ne kamewa da wani ci da sha da sauransu, banda kuma kamewa da wani ci da sha ɗin da sauransu, kuma har da kuma gyaran ɗabi'o'i, gyaran halaye. Tunda Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ko a mallam da qawlu zuri wal amal bihi, a wani tsarin hadisin man jahala wa laysa lillahi hadisin fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda bai bar faɗin ƙarya da aikin ƙarya, ma'ana aikin saɓo, da kuma wauta da cikin maganganunsa da sauransu ba, to Allah ma ba shi da buƙata cikin barin cin ƙarshen sa ba ya ci abin sa. A shi kenan manufar azumin gyaruwar ɗabi'a. Kana azumi ka kame harshenka, kana azumi ka kame ganinka, kana azumi ka kame kunnenka, kana azumi ka kame abin nan ɗinka, ka kame duk wasu abin nan wato kalle-kallenka da wajen tafiye-tafiyen duk da za ka je da sauransu, ka kame hannunka, ka kame duk abin da ya kamata ka kame, ka kiyaye wato waɗannan gaɓoɓin su ma su yi azumi. Kai har ma ka kame zuciyarka ma in zai yiwu ga barin duk wasu abubuwan duk ma da su cancanci wato bautar Allah ba. To wannan shi ne azumi. To a watan azumin nan za mu ga Manzo sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Qur'ani ya faɗa cewa shahar Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Muka ji cewa a hadisi Manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa malaika Jibril yakan zo masa sau biyu a watan Ramadan su yi bitan Al-Qur'ani. Wannan abin ya sa za ku ga malaman addinin musulunci da suka zo daga baya sun ɗauki watan Ramadan wata ne da aka fi yawan karatun Alƙur'ani. Wato kamar wani birthday ake yi na Ƙur'ani a duk duniyar musulmi. Wannan bid'a ne, amma kuma kowa yana daga cikin ko za ku ga an zauna ana karatun tafsiri duk duniyar musulmi. Za ku ga cewa kuma an fi yawaita karatun Ƙur'ani, duk da cewa kuma ana so kowane lokaci ma ga, amma a watan Ramadan to wata ne lalle da aka fi ba da muhimmanci akan Alƙur'ani. To saboda haka alhamdulillah yan uwa, yawaita karatun Alƙur'ani, kuma mu gode wa Allah da Allah ya yi sa mu cikin bayan da muke zuwa mu halarci tafsiri.
Domin Ƙur'anin nan a wasiƙa ce ta Allah, da Allah ta'ala ya aiko da ita zuwa ganin dukkan mutane da. Saboda haka ya waje waje mu fahimci wannan abin da Allah yake gaya mana, me yake so a yi, me yake so a bari. To aƙalla ko ba ka zuwa neman ilimi, ba ka zuwa ka ji me wannan wasiƙa ta ƙunsa, to a watan Ramadan wata ne da ake wannan karatun Ƙur'ani, a zauna a yi tafsirinsa, a karanta a ji cewa Allah yana son ai kaza, Allah baya son ai kaza, Allah yana son ai kaza, Allah baya son ai kaza. Saboda haka kun ga sai mu gode wa Allah. Allah ya yi mu, ya kuma zaɓe mu muna halarta irin wannan makaranta. A daidai lokacin da wasu kun gani daga cikin ɗan uwan su kuma sun kuma suna da wasu wani yawa suke yi, wani ma za a yi abin da ba bai kamata suke ba. Kun ga sai mu gode wa Allah. Musamman irin wannan makaranta ƴan uwa wanda Maulana Sheikh Tijjani Usman Allah ya jaddada masa rahama. Allah ya saka masa da alkhairi. Wato ya yi aiki na kafa wato makaranta babba wadda za ta ci gaba da kira zuwa ga addinin. Yana daga aikin da kun ga dai mutum ma'aikaci ne na addinin musulunci a wa'azi, ma'aikaci ne na addinin musulunci da rubutu, ma'aikaci ne na addinin musulunci da irin wannan zaman tafsirin, wanda wannan tafsirin da ya zauna yake yi tun daga lokacin da ya fara. In kuka duba project da wasu suka yi akan shehi, za ku ga cewa eh lallai kafin zuwan shehi ba a samu a nan ƙasar Hausa ana yin tafsiri da irin wannan salon ba. Irin wannan salon da ake yi yanzu, irin wannan uslubin gaskiya da wuya. Kuma za ku ko a yanzu ma yawanci ba irin wannan uslubin da muke yi a cikin. Wannan uslubi yana da ban mamaki. Uslubi ne ilimi, kuma uslubi ne wanda yake wato ya fitar da ɗan makaranta, ya fitar da zakakuran malamai a nan. Yanzu misali, kun ga wannan karatun da Halifa yake a yau, irin sa shehi yake, irin sa Halifa da na farko Halifa Malam Ismail ne. Duk wanda yake so ya koyi, in ɗalibin ilimi ne kai kake so ka koyi tafsiri. To in dai ba karatun ka ya koya a gaban malami, ka yi karatun su abin nan ɓangaren fiqh, ka yi karatun su a ka yi, to ka ƙarshe da ma Qur'ani yake karanta ko shine ƙarshen karatu, to ka sa tafsiri. To in ba irin karatun ka bai kai a wannan makaranta ba, kana so ka koyi ilimin tafsiri, to sai ka zo irin nan. Sai ka zo irin nan. Nan ne za ka ji tafsirin yanzu da ake yi, ana ja duk abin da ke cikin Jalalaini, ana ja ana fassara maka komai da ke. Shi ko kun san Qur'ani dama abin tsoro ne. Ba kowa ne zai ce zai tafsirin ba. Sai ka yi lakari. Saboda haka ɗaliban ilimi nan ne ya kamata su zo su yi ake cewa ya ake kama Qur'ani, ake fassara, ya ake yi, ya ake yi da sauransu. Saboda Qur'ani mun san shi dama shi ne shafin ne. Za ku ji a cikin karatun ana yi akwai nahawu, akwai sarfu, akwai balaga, akwai kuma ilimin tauhidi, ilimin fiqh, ilimin abin da mantiki ne. To kun ga ba irin nan ba, to ba za ka ji irin wannan. To Sheikh Tijjani bin Usman Allah ya saka masa da alheri. Wannan makaranta da ya kafa ta fitar da malamai wanda suka koyi tafsiri a nan. Kuma karatu ne wanda alhamdulillah usulubi na biyu za mu ga cewa shi ne ya samar da wannan usulubin. Ku duba, ku duba, in dai ba wanda ya suna da garin duba inda ake zuwa. Za mu shi kenan sai a ɗauko wasu tafsiran kuma ba Jalalaini ba. Sauran ɗaliban da suke nan sai a tafi duba Ruhul Bayan, ko duba abin nan, duba Sawi, duba wane ne, haka haka ga sunan tafsirai kala kala, kowa da wanda zai iya ringa duba. Da ya ji wani fa'ida ko wata fassara da za a fitar wa mutane ta amfana, sai ka ji an yi, sai a dace ta. To Allah ya saka masa da alheri. Allah ya jaddada masa rahama. Saboda haka ya kafa alkhairi, kuma ga alkhairin yana nan yana tafiya nan makaranta ce da ya bari cikin ɗaukaka addinin musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Yan uwa sai mu gode wa Allah. Allah ya dawo mana mu akan wannan ni'ima. Allah Halifa, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara jan gora. Da albarkacin Annabi da Alƙur'ani.